Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda a nan kan fa mun ga yadda aka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a karawar da ta yi, inda ƙungiyar ta yi ɓarin maki karo na huɗu a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu yi duba na tsanaki dangane da wannan toga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kafin daga bisani mu dubi sauran jerin wasanni. Karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da wato Chelsea a filin wasa na Old Trafford, inda fasa Abubakar Umar yan kanki suka sha kashi a wannan wasa tare da Nazifi mutanen ƙasar Saudi Arabia da sun ji jiki a wannan kara ko shakka babu. A gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta kwashi maki uku a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United bayan Virgil van Dijk dan wasan ta na baya ya dasa ƙwallo da ka a wannan wasa da suka murza a filin wasa na Bramall Lane. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni tare da sauran bayanai musamman dangane da rahotanni da suke fitowa kan makomar ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda na san magoya bayan Real Madrid sun sha kurmin su domin jin bayani dangane da wannan ɗan wasa wanda suke fatan ɗauka a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za mu yi duba na tsanaki shi ma dangane da bayanan da suke fito a kansa, yayin da akwai bayanai ma daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Mu fara duba jerin wasannin da aka murza a daidai wannan lokaci a gasar ta Premier a ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a filin wasa na Old Trafford fa ita ce ta samu nasarar doke Chelsea da ci 2-1 a wannan wasa da suka fafata. Kuma a wannan wasa an yi ba ta kashi ko shakka babu tare da yin kare jini biri jini. Ni na ji mamaki ma da ƙwallayen ba su wuce ƙwallo uku kacal ba a cikin wannan wasa, musamman mintuna 45 na farko inda Manchester United duk inda ta ɗauki ƙwallo zaka ganta ta kai hari ne kawai. Chelsea ma tana karɓa harin take kawowa. Amma dai abin mamaki aka tafi hutun rabin lokaci a wannan wasa 1-1 kafin a dawo ƙungiyar ta wato Manchester United ta ƙara ƙwallo ɗaya ta hannun ɗan wasan ta Scott McTominay. Minti 45 na farko dai na wannan wasa ko shakka babu zan iya cewa ya fi ƙayatarwa musamman wa mutane iri na waɗanda ba ƙungiyarsu ne suke murza wannan wasa ba, saboda kowace ƙungiya a cikin su hari take kaiwa. Kuma dama idan ka dubi yanayin Manchester United ka dubi yanayin Chelsea za ka yi tsammanin haka, saboda kowace ƙungiya a cikin su gwagwarmaya take musamman a ɓangaren tare gida. Kullum ruwan ƙwallaye kawai suke bari ake musu, kuma su ma suke abokan karawansu. Shi yasa wasan ya matuƙar kayatarwa a mintuna 45 na farko, saboda kowa ya fito ne kawai ya murza wasa kamar yadda ya saba a wannan kakar. An yi ta kai hare-hare a ƙarshe kuma wato Manchester United din bayan hutun rabin lokaci da ta dawo ita ne ta sauya abubuwa ko shakka babu. Dan gaskiya bayan hutun rabin lokaci Manchester United ta sauya abubuwa. Yanayin sauyi da shi Erik ten Hag ya duba da cewar dan wasansa na bayan Luke Shaw yana da katin gargaɗi, ya sako Sergio Reguilon, Shaw ya koma gurbin tsakiya ta ɓangaren tsaron baya, tallafa ƙungiyar ko shakka babu ta ƙara tare wajaje domin ganin cewar ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Chelsea. Ko shakka babu wannan ba wani wasa ne ko in ce ba wani nasara ba ne wanda zai gamsar da magoya bayan Manchester United, duba da cewar ƙungiyar kamar yadda ka sani akwai damuwa da yawa a cikinta. Yanzu ana ƙoƙari ne kawai na ganin cewar ƙungiyar ta ci gaba da ɗiban maki kuma abin da take a halin yanzu. Tun da gashi a saman teburin gasar Premier tazarar maki uku tsakaninta da Manchester City shine abin da yake tsakaninta da ƙungiyar da ke mataki na huɗu a teburin gasar. Kuma dama a iya cewar yanzu kan fatan Manchester United shine ta shiga gurabe na wato ganin ta samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa saboda irin gwagwarmayar da take fuskanta. Harry Maguire ya yi ƙoƙari gaskiya, zaki uban ƙasa jagora ya yi matuƙar ƙoƙari a wannan wasa ko shakka babu. Na ga yadda ya dinga tare wasu ƙwallaye, kai har ƙwallon da wato ɗan wasa Scott McTominay ya sha wannan ƙwallo ma Harry Maguire ne canja ta canji ya saro ta daga can ya ka Alejandro Garnacho kafin aka je aka mai da ƙwallo Garnacho ya saruwa wato Scott McTominay ya zira. Gaskiya Harry Maguire yana ball, magana ta gaskiya. Na san su manya a Katsina yau sai biki su IB sai biki kawai suke saboda sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Na Gambo Umar Riƙa. Gambo Umar tun da Manchester United ta doke Everton ban sake ganin sa ba, na san yanzu zan gan shi. Ko shakka ko makaman ba da shi in bai tura min sako a daren nan ba ma zai turo min sako da safe yana gaya min sun ci wasa Garnacho kaza Scott McTominay. Ka san halinsa shi ya dama daga sun ci ne zaka gan shi ya fito na turo maka saƙonni a WhatsApp ya ce maka ai kaza da kaza da kaza, ana cin su yake bacewa sai ya ce maka ya tafi hutu ne. Ƙwarai da gaske za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma kaga wannan dan wasa Alejandro Garnacho gaskiya ba wanda ya cancanci a ci gaba da bashi dama a cikin wannan tawaga kamar Garnacho. Gaskiya na ƙoƙari yaron da shekarunsa da yanayin yadda yake murza leda, idan ka dubi irin rawar da yake takawa.
Gaskiya ya cancanci a ci gaba da bashi dama yana taka rawa a wannan gurbi a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. Anthony Martial da Marcus Rashford, korafin mutane magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United bayan karawarsu da Newcastle United shine 'yan wasan ba sa nuna cewa suna so su yi, ba sa tallafa 'yan wasan da ke tsaron baya, ba sa tallafa kowa, kawai kansu suke ji. Erik ten Hag ya ajiye dukansu biyu a wannan wasa a benci, ya bada dama wa Alejandro Garnacho tare da Anthony na ƙasar Brazil, wanda shi ma Anthony ya taɓuka abin da zai iya taɓuka ko shakka babu. Bruno Fernandes bakar ga manta ya barin bugun da kai sai mai tsaron gida a wannan wasa. Na ji mamakin barin bugun da kai sai mai tsaron gida da Bruno Fernandes ya a wannan kara ko shakka babu, dan dama na san shi kan dai daga zaran ya zo yayi wannan tsallan shikenan, sai dai ku ɗauko ta a zare kawai. Amma dai a gaba ɗaya idan ka dubi bayanin yadda yake, Scott McTominay shine yanzu ɗan wasan da ke ceton Manchester United, saboda yanayin 'yan wasan su na gaba gaskiya ba sa taɓuka abin kirki, musamman Rasmus Højlund. Alejandro Garnacho ka iya cewa shine ma da sauƙi, dan shi yana nuna ƙoƙarin cewa yana so yi, yana yunkuri, yana kai hare-hare da sauransu, amma Marcus Rashford ba abin da yake. Anthony Martial shi ma duk ba kanta. Tun ƙwallon da ya zira a karawa da Everton shi ma shikenan ya tafke. Rasmus Højlund shi kuma a gasar cin kofin zakaru ne ke cin ƙwallo. Bayan nan ba wani abu da yake yi gaskiya. Ina ga wannan kara da Chelsea ma dama ɗaya ne kacal samu wanda ya kai hari mai tsaron ragar Chelsea Robert Sanchez ya ture, bayan nan ba wani abu da ya ɓata ɓat a wasan ƙwarai da gaske. Amma dai dole ne Ten Hag ya shawo kan al'amarin da ya shafi maganan 'yan wasan gaba, dan idan ka duba al'amarin alƙalmar ƙididdiga da suka fito dangane da wannan wasan, Manchester United ta yi asarar damammaki da yawa a wannan wasa da ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ƙungiyar Mauricio Pochettino kuwa lissafin ta yanzu ya sake koma farko, tunda dama abin da ta ƙware a kai kenan. Ta yi nasara yau, gobe ta canjar jibi a doki ta. Abin da take kenan. To ga dai shi yanzu ma Manchester United ta ƙara mai da mai horaswa Pochettino wato ɗakin lissafi, inda zai koma ya sake lalubo su lissafin kafin Chelsea ta tunkari wasannin ta na gaba. Chelsea ta samu damammaki da yawa, irin daman da Enzo Fernandez ya samu a kusan ƙarshen wannan wasa, da wanda Ahmad Bura ya samu wanda ya bugi Turke, da kuma damammaki da suka samu a mintuna 45 na farko, Nicholas Jackson, Raheem Sterling ina ga da kuma Mykhailo Mudryk, ya kamata a ce sun zura koda biyu daga ciki ne, amma ba su zura kuɗi ba. Chelsea ma akwai matsalan 'yan wasan gaba da yawa ina ga baka wataƙila dai idan Christopher Nkunku ya da a samu sauƙi, amma dai in ba haka ba gaskiya akwai damuwa a gaban Pochettino a wannan kakar a cikin wannan ƙungiya ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Idan ana maganar damuwa, ana maganar asaran damammaki, ana maganar yanayin yadda abubuwa suka rincaɓe a wannan kakar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dole a yi maganar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Manchester City a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, ni kaina abin ya bani mamaki da na ga wai hare-hare 22 Aston Villa ta dinga kaiwa a gaban ragan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, hari 22 ba. A yadda ka san a Iraki ko a Gaza ne zan ce yanzu kam hari kawai ake kai musu. Sakamakon wannan wasa ba shine zai baka bayanin asalin abin da ya faru a wannan wasa ba. Bayani na gaskiya, don Aston Villa ita ne ta mamaye wannan wasa, ta gwada wa Manchester City cewa fa yanzu kam dole sai kun sake komawa ɗakin lissafi kuma kun sake lissafuwa al'amura. Dan sai da Leon Bailey ya tura mai tsaron ragar Manchester City, Ederson ya tura shi Minjibir shi ma ya je ya gada kafin ya zira wannan ƙwallo a ragan ƙungiyar ta Aston Villa. Dan da ya daki ƙwallon sai da ta daki jikin Ruben Dias mai tsaron ragan ya kwanta kafin ƙwallon kuma ta shiga ta samansa. Wanda wannan ƙwallo ko shakka babu ta cu. Kuma wannan ƙwallo game da na faɗa ba shine zai baka cikakken bayani dangane da abin da ya faru a wannan wasa ba. Dan gaskiya ƙungiyar ta Manchester City gwagwarmaya ta yi, ta sha wuya ne kai a wannan wasa ko shakka babu. A wannan karawa da ƙungiyar ta wato Manchester City ta wato shakashi a wannan wasa ko shakka babu, idan ka dubi lissafin yadda yake. Dama filin wasa na Villa Park ya kasance filin wasa da mutane suke gwagwarmaya a cikinsa idan har sun je. Wasa 14 yanzu ake lissafi jadawali bayan wannan duka da ta yi Manchester City ya kasance ta samu nasarori a cikinsa gabaki ɗaya a jere. Kuma kamar da na faɗa, wasa 19 kenan a halin yanzu ƙungiyar ta fafata a gida, ta samu nasara a wato 18 daga cikinsu. Ɗaya ne aka doke ta wannan wasa da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, wanda a gasar cin kofin ina ga EFL ne, Carabao kenan na ƙasar Ingila, a nan ne aka doke ƙungiyar ta Aston Villa a gida. Amma dai Aston Villa mai horas da ita Unai Emery tun zuwansa ƙungiyar ya sai ta kan ƙungiyar, sun fahimci lissafi kuma sun san inda suka dosa, sun san abin da suke so su cimma. Duk da irin gwagwarmaya da suke na fafata wasannin ranar Alhamis a gasar cin kofin Europa, hakan bai taka musu birki ba. Sun ci gaba da jan zarin su, sun ci gaba da yin iya ƙoƙarin su domin ganin cewar sun kwashi Maki a daidai lokacin da suka samu kungiyoyi a filin wasa na Villa Park ko shakka babu. Ollie Watkins ma duk da cewa bai zara ƙwallo a wannan wasa ba, amma shi ma tun da kaga yana da hannu a cikin kwallaye kusan 19 yanzu a wannan kakar, kwallaye da zira da kuma tallafi da bayar, ya tabbatar maka da irin aikin da mai horaswa Unai Emery yake na ganin ya inganta 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta wato Aston Villa a daidai wannan lokaci. A ɓangaren Manchester City, a wasannin ta tara da suka gabata nasara uku kawai ta yi. A cikin wasa tara da suka gabata nasarori uku ne kawai da ita. A cikin waɗannan wasanni kuma kamar da na faɗa, huɗu daga cikinsu da suka gabata, idan ka cire wannan da Aston Villa, an zira mata ƙwallo 10. Idan ka da na Aston Villa wasa biyar, ƙwallo 11 ragan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. A cikin waɗannan wasanni tara da ake lissafi, Rodri ya rasa kusan guda huɗu daga ciki, wanda duka an doke ƙungiyar a wannan kakar. Rodri ya kasance ɗan wasa mai matuƙar muhimmanci a cikin wannan toga na ƙungiyar ta wato Manchester City. Amma ka zauna ka tambayi kanka, me yasa a wannan kakar ɗan wasan yake rasa wasanni kuma ba tare da rauni da yake ɗauke da shi ba? Babu rauni ko shakka babu, amma kuma yana rasa wasanni sakamakon kati da yake karɓa, wanda ba mu taɓa ganin Rodri na karɓan irin wannan katuttuka a cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City ba. Saboda me? Saboda yana yin laifuka a lokutan da bai kamata a ce ya aikata su ba, saboda 'yan wasa waɗanda suke tallafa masa wajen tare waɗannan laifuffuka da yake tafkawa yanzu duka sun fice daga cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester City. Babu Ilkay Gundogan, wanda Ilkay Gundogan ɗan wasa ne wanda yake tallafa wajen Manchester City ta riƙe ƙwallo ko shakka babu. Babu yadda za a ka sallami Gundogan ka maye gurbinsa da Mateo Kovacic. Babu yadda za a yi ka sallami ɗan wasa Riyad Mahrez, wanda shi ma na tallafa wajen ƙungiyar ka ta riƙe ƙwallo a mamaye ƙwallo gabaki ɗaya. Ba zan manta ba kaka biyu uku da suka wuce, lokacin da City ba ta da ɗan wasan gaba, lokacin da suna maleji ne kawai da Jesus, sai kuma dai duk wanda ya zo ya samu ya murza, lokacin Aguero na jinya, lokacin City za ta iya zira maka ƙwallo ɗaya har a tashi a wasan. Daga wannan ƙwallo da za ta zira ba za ka ƙwallo ma ka ganta ma ba za ka gani ba, ta suke zuwa su ba za ka gani ba. Ta yi wa Arsenal irin wannan abin, ta zira ƙwallo ɗaya ta kwashi makin ta uku. Ta yi wa Chelsea irin wannan abu, ta zira ƙwallo ɗaya kawai ta mamaye wasan gabaki ɗaya ta kuma kwashi maki uku. Yanzu City ba ta da irin waɗannan 'yan wasa. In ka gani zaka ga dokun da aka mai gurbin Riyad Mahrez da shi furr kawai ɗaukan ƙwallo shi ma ke tafi. Kuma a wannan wasa ba Jack Grealish, shi ma wanda yake tallafa wajen riƙe ƙwallo. Manchester City harin ma fa yanzu ba ta iya kaiwa. Dan a wannan wasa hari guda ɗaya ta kai, ko in ce guda biyu, wanda a lokaci guda ne Erling Braut Haaland da aka sallame shi ya kai wannan hari, mai tsaron ragar ƙungiyar ta Aston Villa ya buge na farko, ya sake bugewa, ya sake na biyu, kuma tun a minti na 11 ne. Bayan nan Erling Braut Haaland ya bata, bayan nan Manchester City ta gagara ta baka wani abin kirki, bayan nan babu wani abu da ya fito daga cikin Manchester City illa gwagwarmaya da kuma shan kashi da suka yi a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Lissafi dai ya rage ga mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City Pep Guardiola domin ganin cewar ya shawo kan al'amura nan ba da jima ba. Ƙungiyar ta Manchester City tana mataki na huɗu a teburin Premier, inda Aston Villa ta zarce ta maki 6 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal wanda take saman teburi a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai da suka shafi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, mu dubi wasa guda ɗaya tilo wanda aka fafata nan ma dai a gasar ta Premier na ƙarshe kafin mu tsallake mu dubi wasu sauran labarai da muke ɗauke da shi. Karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United a filin wasa na Bramall Lane. Liverpool ta mamaye wannan wasa ita ma ko shakka babu, ta yi abin da ya dace, ta riƙe ƙwallo, ta tafiyar da abubuwa ta hanyar da ya dace, amma sai dai a bayanin da na yi dama a ranar wato ajiya dangane da wannan wasa, na yi tsammanin 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool su mata aikin yadda ya dace domin ganin cewar ta kwashi cikakkun maki uku a wannan wasa, amma sai dai kash, Muhammad Salah ya yi iya nasa ƙoƙarin dan ya ga harin zira ƙwallo har guda huɗu bai samu nasarar zira ƙwallo ba. Salah ya yi nasa ya gama, abu bai yi wanda a ƙarshe ma sauya shi akai. Darwin Nunez shi ma babu labari. Ga ɗan wasa Luis Diaz, ga Cody Gakpo, dukansu ba wanda ya iya ceto ƙungiyar ta Liverpool ya zira mata ƙwallo sai kaftin ɗinta Virgil van Dijk ya zo ya gwada wa 'yan wasan gaban yadda abin yake, shine dasa ƙwallo da kaya kuma zira ta a ragar ƙungiyar ta Sheffield United. Ƙungiyar ta Liverpool ta kwashi maki uku a wannan wasa da ya gudana tsakanin ƙungiyar ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ta Aston Villa. A ranar a ƙarshen makon da ya gabata, ranar Lahadi, a karawa da Fulham, nan ma 'yan wasan gaban sun gagara komai. Duk da cewar Salah ya ba da tallafi an zira ƙwallo a wannan wasa, amma bayan shi ba wani abu da suka yi gaskiya. 'Yan wasan gaban ba sa ƙoƙari, magana ta gaskiya kenan yanzu. Amma dama amfanin ka samu tawaga ɗauke da 'yan wasa masu nagarta a kowane ɓangare kenan.
A ƙarshen makon da ya gabata, 'yan wasan tsakiya Endo Wataru da kuma Alexis McAllister suka cici Liverpool. A wato tsakiyar mako kuma Virgil van Dijk da Trent Alexander-Arnold, 'yan wasan baya, su suka cici ƙungiyar ta Liverpool. Kaga wannan Trent ba ƙaramin matsiyacin yaro ba ne idan an je ɓangaren kai hare-hare abokan karawa. Billahi lazi ya san lissafi, in kai haro maka ƙwallo sai ka ji kaman ka je ka rungume shi, saboda ya iya bugu ƙwallo ne kawai. Malam Trent duniya ne, billahi lazi, amma bai iya tare gidansa ba, shine matsalar shi. Amma dai ana maganan wai maganan kai hari ne, kai baya Trent gaskiya a gasar ajin Premier a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lissafin da yake fitowa da kuma alƙalmar ƙididdiga, bayanan da suke bayarwa dangane da jerin 'yan wasan baya waɗanda suke taka rawa. 'Yan wasan Liverpool na gaba dole su tashi su tsaya, 'yan wasan Liverpool na gaba dole su fara zura kwalla idan har ƙungiyar tana so ta kai ga gaci a yunkurin da take na ganin ita ma ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar yadda Pep Guardiola ya magana dangane da lashe gasar ajin Premier karo huɗu a jere akwai wahala, kuma ya bayyana wa Gary Neville, wanda ya kasance ɗaya daga cikin mutane da suke sukan ƙungiyarsa tare da Jamie Carragher. Shi na Gary Neville ya zo da sauƙi, ya ce masa bai taɓa lashe kofin Premier su huɗu ba ne tunda Manchester United ta yi su uku da shi yayi. Sai kuma Jamie shi Carragher ce masa wai ya manta da wannan maganar, shi bai taɓa ma lashe gasar Premier ba, so ba ma ta shi ake ba. Shi kuma Jamie Carragher ya mai da martani na cewar da a ce ƙungiyarsa mallakar wani yanki ne na ƙasar Saudi Arabia ko ƙasar Dubai, kamar yadda Manchester City take da mallakin Laraba Sheikh Mansur, kamar yadda ka sani, shi ma ce da ƙungiyarsa ta lashe kofin Premier wannan lokaci ko shakka babu. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, amma dai Liverpool za ta tashi ta tsaya dole, musamman a ɓangaren 'yan wasan gaba na ganin ta lashe kofin Premier. Ga raunukan 'yan wasa suna karuwa, dan wasa Alexis McAllister shi ma ya bi sahun Joel Matip, Diogo Jota, Alisson Becker da kuma Andy Robertson a ɓangaren 'yan wasa da suke jinya a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da wannan ƙungiya ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kazalika dai kada ka manta, har yanzu shagon Ana Ruwa Herbal Medicine yana nan bai kuma gajiya ba dangane da ka maka bayani ka dangana wannan shago idan har kana fama da kowane irin cuta ne, domin ganin cewar an baka magani ka samu irin warakar da kake buƙata. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki wannan magani musamman na Mi New, wanda magani ne mai matuƙar tasiri, magani ne mai matuƙar amfani, wanda zai kama maka sauƙi idan har matarka tana fama da matsalar mahaifa, matsalan haihuwa, ko ciwon ƙirji ko ƙaiƙayin gaba, ko kuma matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Wannan magani na Mi'aniyu ko shakka babu tasirinsa da kuma nagartarsa zai kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka da lissafo. Mutanen da suka yi amfani da wannan magani su kaɗai za su iya baka tabbacin nagartarsa. Wannan bayani da muke kawai abin da ya zo a bakinmu ne da kuma abin da muka ji daga bakin waɗannan mutane, wanda su da kansu sun furta mana cewa sai fa idan har ka mallake shi za ka tabbatar da nagartan wannan magani na Mi'aniyu. Kai ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin na Red Lion, wanda shi magani ne na ƙarfin maza, shi ma yana tallafa ko shakka babu mutane da suka yi amfani da shi sun zo sun tabbatar mana da nagartansa tare da tasirin da maganin ya musu. Idan har ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki wannan magani, zaka ji daɗin sa ko shakka babu. Zaka iya lalubar sa akan lambar waya 08025307274 ko kuma 07033721112 domin ganin cewa kai ma ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan magunguna. Kuma kowane magani kake buƙata dangane da irin cutar da kake fama da shi, insha Allah shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ba zai baka kunya ba. Ka dangana domin ganin cewar ka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan magunguna ka kuma samu sauƙi dangane da cutar da kake fama da shi. Kazalika kuma mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya, mu tsallake wasanni da aka fafata ma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su. Dan wasa Douglas Luiz, dan wasan tsakiya na Aston Villa, wanda ya kasance ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasa waɗanda suke tallafa Aston Villa ta kai ga matakin da take a halin yanzu. Dan wasa ne wanda ƙungiyar ta Aston Villa ta bayyana cewar fa ba za fa ta ce fa da shi ba ƙasa da fan miliyan 110. Ba ga laifinsu ba. Suna da gaskiya. Dama Arsenal ne take ƙoƙarin kawo wura. Ina ga a kasuwar da ta gabata farashin sa dududu bai fi fan miliyan 35 ba ne zuwa 40 ake ta kikika a kai. To yanzu kan gashi ta ce fan miliyan 110 ne. In kuna da kuɗi ku zo ku saya, an ba ku da shi kuma shikenan. Saboda ta fahimci cewa akwai kungiyoyi da a gasar Premier suke ƙoƙarin su ɗauke wannan ɗan wasa. Shi yasa ta sanya wannan farashi na fan miliyan 110 akan ɗan wasa Douglas Luiz. Za dai mu jira mu ga ƙungiyar da za ta yunkura domin ganin ta ce wannan ɗan wasa ya dangana Ya kuma murza mata leda. Mu tsallake bayanai dangane da Aston Villa da kuma ɗan wasa Douglas Luiz, mu dangana ƙasar Spaniya, tunda mun karkare gasar Premier kan gaba ɗaya. Kowa mun yi magana akan ƙungiyarsa a jiya, mun yi Arsenal, sai kuma me suke buƙata? Gashi yanzu ma mun kawo su. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewar a halin yanzu shirin da take yi shine ta fidda euro miliyan 25 kacal domin ganin ta ce fano ɗan wasa Joao Felix. Ai kaji matsala. Saboda Allah, an ba ku aran dan wasa yana ƙoƙari irin wannan, ko euro miliyan 50 ba za ku cire ba, sai ku ce 25. Yanzu maganar gaskiya, a ce Joao Felix dan wasan Barcelona ne, dan Allah za ku sayar da shi euro miliyan 25? Maganar gaskiya, wannan ai wulakanci ne ai. Dama matsalar kenan da ya sha wannan ƙwallon yake murna. Na san addu'ansa guda ɗaya kawai shine Allah ya sa Barcelona su samu kuɗi su sayi ni, shine kawai abin da yake faɗa. Amma dai gaskiya euro miliyan 25 ya kasa wa ɗan wasa mai nagarta irin Joao Felix a daidai wannan lokaci, wanda ya dangana Barcelona ke kuma taka irin tasa rawar a daidai wannan gabar. Za da yi mu jira mu gani shin euro miliyan 25 ne ko Barcelona za ta yi ƙarin kuɗi kamar da rahotanni suka fito dangane da wannan ɗan wasa, ta kuma ci shi a kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana. Kazalika a gefe guda ko har yanzu a Barcelona an bayyana cewar ɗan wasa Ferran Torres ɗan wasa ne wanda a halin yanzu ake ganin da yiwuwar zai iya barin Barcelona saboda babu mu'amala mai kyau tsakanin jami'ansa da ƙungiyar ta Barcelona, kuma da zuwan ɗan wasa Victor Roque ƙungiyar yana ganin cewar wannan yana masa barazana na gurbinsa na taka leda, shi yasa ake ganin yana iya yiwuwar ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Dama dai irin su Ferran Torres kan ba 'yan wasan Barcelona ba ne kawai, wannan suna cin albarkacin ƙasar Spaniya ne, magana ta gaskiya. Amma da ba din ƙasar Sifaniya ba, billahi lazi babu abin da zai sa Barcelona da su wannan dan wasan. Kuma ma dai dan abubuwa sun lalace ne dai. Me Ferran Torres zai iya? Allah da Annabi, ku je ku sayan ƙwallo masu nagarta irin su Felix ɗin nan, wanda ko dai ba komai an san sun iya, kuma idan suka samu horas wanda ya dace tabbas za su ba da abin da ake buƙata, kamar yadda muka gani a wato ƙungiyar ta Barcelona da ma Atletico Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, inda dan wasan yake murza leda a kungiyarsa a daidai wannan lokaci. Kazalika kuwa bayanan da suka fito dangane da alƙalmar ƙididdiga a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya sun tabbatar da cewar a jerin manyan gasanni guda biyar a nahiyar Turai, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, La Liga ta ƙasar Spaniya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, Serie A ta ƙasar Italiya da Liga ta ƙasar Faransa. Duka waɗannan gasanni da lissafo, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fi kowace ƙungiya asarar damammaki a gaban raga. Ta fi kowa asarar damammaki a gaban raga, ta asarar damammaki 34 a gaban raga, wanda a wannan kakar bata zira su ba. Kaga ai kasan akwai matsala, in ba kwacin ƙwallo akwai matsala, dole ku koma kasan teburi a ta fafutuka da ku. Kun janye jiki. Amma dai a kwanakin baya bayan nan dama ni na faɗa na ce watakila na zo manyan wasan nan dai Barcelona da farfaɗo, kuma gashi ta farfaɗo. Ta doke duka manyan ƙungiyoyin da ake tunanin za su ba ta wahala, ta ci Porto, ta kama Atletico Madrid ma ta doke ta, saura Girona ne kawai shikenan ta gama nata mai wahalan a wannan shekara, sai dai kuma idan shekara ta juya. Xavi Hernandez zama daram dam dam ga muku yana nan babu inda za shi. Dangane da ƙungiyar ta Barcelona kuma a gasar cin kofin La Liga har yanzu bayan wannan bayanai sun fito, tana da ita ce ƙungiyar da tafi kowa asarar damammaki a gaban raga a wato manyan gasanni guda biyar, sai gashi ita kuma Real Madrid ta kafa tarihi a ɓangaren zira mata ƙwallo a raga. A tarihi ba a taɓa yin kakar da a wannan matakin bayan wasanni 15 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta murza a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya ba aka zira mata ƙwallaye 9, wanda ya kasance a tarihi ƙungiyar bata taɓa aikata haka ba, kuma sai a wannan kakar ta samu nasarar aikata wannan al'amari kuma ta kafa sabon tarihi a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma abin da zai baka mamaki shine babu ma mai tsaron raganta lamba ɗaya, babu muhimmin ɗan wasanta na baya wato Eder Militao, duk ba sa nan, amma ƙungiyar ta yi wannan aiki. David Alaba da Antonio Rudiger sun cancanci yabo na musamman. Rudiger ma yana, Alaba ma yana fita yana dawo, amma Rudiger babu inda ya je, yana nan ya yi amfani da damansa gaskiya. Rudiger da shi da David Alaba sun cancanci yabo na musamman da kuma Nacho Fernandez ko shakka babu. Dangane da Eder Militao, wanda shi ma a halin yanzu bayanai suke ci gaba da kai ka a kansa bayan raunin da ya samu, rahotannin sun tabbatar da cewar dan wasa Eder Militao ya ma dawo fagen daga, wato ya hau kan ciyawa a daidai wannan lokaci yana atisaye. Dan wasan ana ganin cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana da fatan zai dawo fagen daga a ci gaba da murza mata leda a shekara ta 2024 kafin karkare kakar wasa ta bana.
Dan wasa Eder Militao, kamar da ka sani, ya samu rauni ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wato wasannin da ta fafata a farkon kakar wasa ta bana, inda haka shine dalilin da yasa dan wasan yake ci gaba da jinya a daidai wannan lokaci. Mu tsallake Eder Militao mu kasance a Real Madrid. Bayanan da suka fito dangane da dan wasa Kylian Mbappe sun tabbatar da cewa Florentino Perez ba fa ya so a sake aikata abin da aka aikata a 'yan shekarun da suka gabata. Shi shine damuwansa. Shi yasa yanzu lissafinsa gabaki ɗaya ta'allaka ne akan yadda za a yi ƙungiyar ta Real Madrid ta san matsayinta a cikin littattafan Kylian Mbappe. An bayyana cewar Madrid za ta yi tayi wa Kylian Mbappe a ranar 1 ga watan Janairu. Kuma zuwa ranar 15 ga watan Janairu, idan har Kylian Mbappe bai yi magana dangane da wannan tayi ba, ko ya karɓa ko kuma ya watsi da shi ba, za ta tattare hankalinta gabaki ɗaya ta mayar da shi kan ɗan wasa Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Shine kawai abin da ya fito. Kuma daga nan rahotanni sun nuna cewa Real Madrid din tana ganin ɗan wasan da yiwuwar ma zai sabunta kontraginsa ne a PSG. Saboda rahotannin sun nuna cewa damuwan Kylian Mbappe halin yanzu shine ya murza wasanni a gasar cin kofin Olympics da ke zuwa wanda za a ƙasar Faransa, kana kuma daga bisani ya dangana domin ganin cewar ya karya tarihin zira kwallaye a gasar cin kofin ligan ta ƙasar Faransa. Shine bayanan da suka fito dangane da dan wasa Kylian Mbappe, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci take ci gaba da yunkuri na ganin cewar bata sake tafka irin kuskuren da ta tafka ba dangane da wannan dan wasa a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin Kylian Mbappe da Real Madrid. Ba na so mu dogon sharhi, mu ɗauki labarin kawai a yanda yake shikenan. Ka dai ji bayani, 1 ga watan Janairu shine ta yi zai shiga zuwa 15 ga wata. In Mbappe bai ci gashi ba, to Madrid za ta mayar da hankalinta ga Kylian Mbappe, ga dan wasa Erling Braut Haaland kai afuwan. A gefe guda shi ko Rodrigo, an bayyana cewa Bayern Munich a shirye take na ganin ta shiga tattaunawa da Real Madrid dangane da dan wasa Alphonso Davies, amma sai dai idan har Madrid ta amince za a yi musanyar ba ni gishiri ba kamar da su ba da Davies ko kuma Real Madrid ku ba da Rodrigo. Shine abin da ƙungiyar ta Bayern kawai take ganin zai yiwuwa dangane da waɗannan 'yan wasa guda biyu a daidai wannan lokaci. In ba wannan musanyar ba ni gishiri ba kamar da ba, kawai sun ce abin ba zai wani yiwu ba, kawai kowa ya haƙura ya riƙe abin da yake da shi. Za dai mu jira mu ga al'amarin Rodrigo da ɗan wasa Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich din yanda zai kasance a daidai wannan lokaci da rahotanni suke ci gaba da kai ka dangane da waɗannan 'yan wasa, duk da cewar ba a ma buɗe kasuwar ta musanyar 'yan wasa ba a halin yanzu dangane da waɗannan jerin 'yan wasa. Kazalika a gefe guda shi ma mai horoswa Roberto De Zerbi da Real Madrid take fatan ɗauko shi, bayanai sun tabbatar da cewar mai horoswan ya tabbatar wani kafan yaɗa labarai cewa ba ya riga shiga tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, kuma ba shi da wani shiri na ganin ya bar ƙungiyar, tsawaita kontrakinsa zai yi ya ci gaba da kasancewa ƙungiyar. Ai kuwa tsawaita kontrakinsa zuwa ƙarshen ka sayan kontrakin za a yi kawai kuɗin fansa za a sa euro miliyan 10 20 shikenan. Ba haka United ta yi wa Ten Hag ba, cefano shi ta yi haka Chelsea ta yi wa Graham Potter daga Brighton ɗin, duk cefano su ake ai masu horaswa ma yanzu. Kawai za ka biya wasu 'yan kuɗaɗe ne shikenan ka ɗauki mai horaswa ya zo ya maka abin da kake buƙata, amma ban da irin su Graham Potter. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.